إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon Kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 8 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan 8 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin surati Ali Imran, wannan shine majalisinmu na 38 a tafsirin wannan sura, kuma muna cikin tafsirin ayata ta nawa ne? Ta 45, wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan. A kafin mu shiga karatu, akwai rashe-rashe da aka yi. Akwai ɗan uwa Malam Umar Tukur Marafa, wanda yake halartar wannan majalisi tare da ɗansa. Allah ya masa rasuwa makon da ya gabata, rana irin ta yau. A haka nan a wannan rana ta Juma'a akwai ɗaya daga cikin matasan malamanmu masu karantarwa, Malam Abu Sumayya Kabiru Sa'idu Abubakar Rijiyar Lemo, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa a yau yana sallar Juma'a a masallacin Juma'a. A ɗan uwa Abu Sumayya Kabiru Sa'idu Abubakar, a tun yana yaransa matashinsa, tun yana ƙarami na san shi, kamar ƙani yake a wajenmu. Ya yi karatukansa a nan cikin Kano, ya yi karatu a makarantar Tafizul Qur'an ta Hadeja, sannan ya je digirinsa a Jami'ar Musulunci ta Nijar. Daga nan ya dawo ya ci gaba da karantarwa. A yanzu har zuwa rasuwarsa yana karantarwa a FCE ta Bichi. Kowa ya san shi mahaddacin Ƙur'ani ne kuma mai son karantar da Alƙur'ani. Kusan ƙarshe-ƙarshen aikinsa ma shi ne karantar da Alƙur'ani. Da abin da ya yi wa matasa ‘yan mata jiya daura a kansa shine harkar tajwidi. Jiya jiya na Alhamis ya yi musu daura ta karatun Alƙur'ani, yadda za a karanta Alƙur'ani karatu sahihi. To yau kuma ana cikin tsaka da sallah ta Juma'a Allah ya karɓi ransa. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya karɓi kyawawan ayyukansa, kurakuransa da laifukansa Allah ya yafe masa, Allah ya haskaka masa makwancinsa, Allah ya yalwata masa kabarinsa, Allah ya sanya aljanna ce masa, abinda ya bari na 'ya'ya da zuriya Allah ya kula masa da su, Allah ya alkinta masa bayansa. Yan uwa da abokai da masoya Allah ya ba su ladan haƙuri da juriya. Haka nan shi ma ɗan uwanmu Umar Tukur Marafa da Allah ya masa rasuwa shi ma a irin wannan ranar ta Juma'a, shi ma muna masa addu'ar Allah ya gafarta masa, Allah ya kansa ya yafe masa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa, ‘ya'yansa da iyalansa da ya bari Allah subhanahu wataala ya kula masa da su, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa. Da ‘yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji ya gafarta musu, ya musu rahama. Allah subhanahu wataala ya saukar da su cikin aljannarsa ta Firdausi. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya sa mu cika da imani.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت نعم. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Na'am.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka fara karatun waɗannan ayoyi a karatunmu na ƙarshe, Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'iku don su yi wa Nana Maryam albishir da samun ɗa a yayin da ko aure ba ta yi ba, ba ta ma taɓa sanin wani abu ɗa namiji ba. Allah ce, "Idh qalat al mala'ikatu ya Maryam inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa min al muqarrabin." Suka yi mata albishir da samun ɗa bi kalimatin minhu, ce da wata kalma daga gare shi, ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam, sunan shi al-masihu Isa dan Maryam, wajihan fi dunya, mai martaba ne a duniya, wal akhirah, da kuma a lahira, wa min al muqarrabina, kuma yana daga cikin makusanta. Sannan daga cikin sifofinsa da aka gaya mata shine wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, zai riƙa magana da mutane yana cikin zanin jego, wa kahlan, da lokacin da ya zamo dattijo. Wannan duka bayanai ne mala'iku suke yi wa Nana Fata, Nana Aisha, Nana Maryam alaiha salam na abin da za ta haifa tun lokacin ma bata samu cikinsa ba. An gaya mata me za ta haifa, kuma abin da za ta haifa ga matsayinsa, ga darajarsa, ga ɗaukakar da Allah zai bashi. Zai samu daraja a duniya da lahira, kuma yana daga cikin 'yan gaba-gaba a fadar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan daga cikin sifofinsa, wa yukallimu an-nasa fil mahdi, zai riƙa magana, zai yi wa mutane magana fil mahdi, yana cikin zanin jego, abin nan jego, wa kahlan, da lokacin da ya zamo dattijo. A nan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci Annabi Isa alayhi salam zai yi wa mutane magana, zai yi wa mutane magana lokacin da yake cikin zanin jego. Sannan zai yi wa mutane magana lokacin da ya zama dattijo. Yanayi na farko shine abin mamaki, ba yanayi na biyu ba. Yanayi na farko a ce yaro a cikin zanin jegonsa ya yi wa mutane magana, wannan shine abin mamaki, ba bayan ya girma ya mallaki hankalinsa ba, ya zama cikakken mutum. To amma Allah sai ya faɗi duka yanayin guda biyu, yanayin yarintarsa lokacin da yake jariri yana ɗanyensa shatab, sannan kuma da lokacin da ya zama dattijo, domin a nuna wa mutane waɗanda suke jin wannan karatu cewa maganar da yake yi musu yayin da yake yaro ƙarami, ko maganar da zai musu lokacin da yake yaro ƙarami, daidai take a fasaha da azanci da ma'ana da irin wacce zai riƙa yi musu lokacin da ya zama dattijo. Ma'ana yadda maganarsa take a lokacin da ya zama dattijo, an san cewa duk sanda mutum ya kai wannan mataki na shekaru, to ya mallaki hankalinsa, ya san abin da yake yi, zai riƙa yin magana ne mai ma'ana, mai kan gado. Saɓanin yaro ƙanƙani, ko da ya fara magana, to maganarsa ba za ta zama tana da ma'ana, tana da kan gado ba. To a nan sai Ubangiji ya gwama waɗannan yanayi biyu don a nuna maka cewa irin maganar da yake yi lokacin da zai yi lokacin da ya zama dattijo mai cikakken hankali, Irin ta ce zai yi yayin da yake yaro. Kuma tuni Alƙur'ani ya hikaito mana maganar da ya yi, tabbas magana ce ba ta yaro ƙanƙani ba, magana ce ta wanda ya mallaki kansa. Lokacin da ta zo da shi jaririnsa a cikin zanin jegonsa, mutanenta suka fara zarginta akan ta zo da ɗa bayan ba ta da aure. Fa asharat ilai, sai ta nuna musu shi. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu yi magana da wanda yake cikin zanin jego yana yaro ƙarami ko jariri? Qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kowa ya ji wannan maganar ya ji magana ta mai hankali, magana da take cike da fasaha da azanci da hikima. Yace inni Abdullahi, ni lalle bawan Allah ne, atani alkitaba, ya bani littafi, waj'alani nabiyya, kuma ya mayar da ni annabi, waj'alani mubarakan aina ma kunt, ya sanya ni zanto mai albarka a duk inda nake, wa usani bis salati, ya mun wasici da sallah, waz zakati, da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai, wa barran bi walidati, kuma ya sanya ni mai biyayya ga mahaifiyata, wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, bai sanya ni mai girman kai kuma wato shaqiyi ba. Wassalamu alayya, aminci ya tabbata gare ni, yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, da ranar za a tashi ni rayayye. To kaga wannan magana cike take da fasaha. Saboda haka kaga ba da bambanci tsakanin maganar da zai yi da yayi lokacin da yake yaro da kuma wacce zai yi lokacin da yake ya zan dattijo, ya zan mai shekaru, mai cikakken hankalinsa. Abu Abdullahi al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya hikaito daga wasu malamai da bai ambaci sunansu ba cewa Isa alaihi salam ya yi magana lokacin da yake yaro kamar yadda wannan ayar ta ambata. Wannan ayar Allah subhanahu wataala ya hikaito mana maganarsa. Sai daga lokacin kuma sai koma yanayinsa na yarinta, ya tafi irin rayuwarsa irin yadda sauran mutane suke tafiya a kai, har lokacin da ya kai matsayin wato matsayin yaro ƙarami, a lokacin da ya furta maganar da ya kuɓutar da mahaifiyarsa, yake cewa to a wannan lokaci ne ya yi magana. Ya ce la annahu kana mimman ya aqilu fi tilka alhala, ba yana nufin cewa a wannan lokacin Allah ya bashi hankali irin na manyan mutane ba ne. Wa huwa kama yantiqu Allah ta'ala wa huwa kama yantiqu Allah ta'ala aljawarih yawm alqiyamah. Allah ya buɗe bakin Annabi Isa alayhi salam yana cikin wannan zanin goyo yayi magana, duk da cewa yanayi ne da yara a wannan shekaru ko a wannan kwanaki ba sa magana, amma shi yayi magana kamar yadda Allah subhanahu wataala zai furtar da gaɓoɓi ranar gobe kiyama su yi magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum wa tashhadu alaihim aydihim wa arjuluhum wa tukallimuna aydihim wa tashhadu alaihim arjuluhum bima kanu ya'malun, bima kanu yaksibun. Saboda haka Allah subhanahu wataala zai rufe bakin duk wani wanda zai yi jayayya a gaban Allah ranar gobe kiyama. Allah ce a yau za mu rufe bakin su, nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mu rufe musu baki, sannan mu furtar da abin nan hannayensu su yi mana magana, sannan kafa abin nan kafafuwansu su ba da shaida akan abin da suke aikatawa. Asali an sani hannaye da kafafuwa ba sa magana, amma Ubangiji subhanahu wataala a ranar zai sa su furta su yi magana kamar yadda baki yake magana. Har ma a lokacin za su riƙa mamaki, wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Su riƙa cewa fatun su lima shahidtum alaina, dan me kuka ba da shaida akan mu, dan me kuka mana mummunar shaida?
Qalu, sai su ce antaqana Allahu alladhi antaqa kulli shay. Allah wanda ya sa kowane irin abu yake yin furici, shi ya ba mu damar mu furici. Wa huwa khalaqakum awwala marra, shine ya halicce ku a karan farko, wa ilayhi turja'un, kuma gare shi za a mayar da ku. To shine malamai suka ce yadda Allah subhanahu wataala a ranar gobe kiyama zai sanya gaɓoɓi waɗanda ba magana suke ba amma su yi furici, to shine ya sanya Annabi Isa alayhi salam yana jariri yayi furici a daidai wannan lokaci. Abu Abdullahi al-Qurtubi ya ci gaba da kaitowa daga waɗannan malamai suka ce walam yunqal annahu dama nutquhu, amma ba a ruwaito cewa ya ci gaba da tattaunawa yana magana da mutane ba a wannan yanayin na jarirantaka. Wala annahu kana yusalli, ba a ruwaito mana cewa a wannan lokacin yana jariri yana tashi ya sallah ba. Wa huwa ibnu yawmin aw shahrin, a lokacin yana dan kwana ɗaya ko wata ɗaya, a ce ya tashi lokacin sallah ya yi sallah, cewa ausani bis salati, ce to a lokacin ya tashi yana yin sallah yana dan tatsitsinsa a cikin zanin goyo, ce ba a rawaito wannan ba. Walau kana yadumu nutquhu wa tasbihuhu wa wa'zuhu wa salatuhu fi sigharihi min waqti alwiladati lakana mithluhu mimma la yankatim. Ce da a ce ya ci gaba da furici da magana, ya ci gaba da yin tasbihi da wa'azi da sallah tun yana wannan halin na yarinta kankani, tun daga lokacin da aka haife shi, ya ce to irin wannan abu ba zai ɓoye ba, da an yi ta ba da labarinsa, da abu ne da ba zai ɓoye ba. To amma Alƙur'ani ya kaito mana daidai maganar da ya yi a lokacin da ya wanke mahaifiyarsa, kuma ya tabbatar da ubudiyarsa ga Allah subhanahu wataala, cewa shi bawan Allah ne wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi, ya ba shi annabci, ya kuma umarce shi da ayyuka na ƙwarai, wanda shine aikin annabawa, kuma wannan aiki ne na bayan Allah, ba wanda yake Allah ba. Wanda yake Allah baya bauta ma wani, Allah baya bauta ma wani, Allah shi ake bautawa. Amma shi wannan an masa wasiya da yayi sallah, yayi zakka, ya bi mahaifiyarsa, kaga alama da take nuna cewa shi ba Allah ba ne. Ya tabbata cewa banda Annabi Isa ma akwai yara da suka yi magana suna jarirai, suna ƙanana. Daga ciki akwai abin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yake cewa lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, Isa ibn Maryam wa sahibu Jurayj. Babu waɗanda suka yi magana a cikin zanin jego sai mutum uku, sai yara uku, Isa ɗan Maryam da kuma sahibin Jurayj, Jurayj ar-Ra'i, kamar yadda Jurayj war-Ra'i, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kissar Jurayj, sannan sai ya ambaci kissar wani yaro da yake shan nono a jikin a hannun mahaifiyarsa, sai wani ya zo wucewa ta gabanta sanye da kaya masu kyau, yana kan dabba ta alfahari. Sai matan nan sai ta yi addu'a take cewa Allahumma ij'al ibni mislahu, Allah ka sanya ɗana ya zama kamar mutumin nan. Wato gashi cikin kyakkyawar hadith, abin nan cikin kyakkyawar shiga, ga kuma abin hawa mai ban sha'awa, sai ta ce ni ma Allah ka sanya ɗana ya zama kamar sa. Yaron yana shan nono sai cire bakinsa daga nonon mahaifiyarsa, ya dubi yaron, ya dubi mutumin nan, sai ya ce Allah kakkasa in zama kamar sa. Ya yi magana a daidai lokacin da yake shan nono. To sai kuma ga wata kuyanga ana dukanta, mutane suna dukanta, suna ce mata ta yi sata, ta yi zina. Ita kuma tana cewa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Sai mahaifiyar yaron nan take cewa, sai ta yi addu'a ta ce Allahumma la taj'al ibni mislaha, ya Allah kakkasa ɗana ya zama kamar matan nan. Sai yaron ne ya cire bakinsa daga nonon mahaifiyarsa, ya dubi matan nan, sai ya ce Allahumma ij'alni mislaha, Allah ka sa in zama kamar matan nan. To shine sai ya ba da labari cewa wannan na farkon da take addu'a Allah ya sa ya zama kamar sa, mutum ne wanda yake jabberi, wato mai girman kai da nuna isa. Sannan ita kuma wannan da ake cewa ta yi sata, ce ba ta yi wani, ba ta yi wa kowa laifi ba, Bata yi wa kowa sata ba kuma bata yi zina ba. To kaga waɗannan su uku duka yara ne suna cikin yanayi na ƙanƙanta, amma suka yi magana a daidai wani lokaci da Allah subhanahu wataala ya so ya furta bakin su su yi magana. Akwai kissar Ashabul Ukhdud, shi ma anan ya tabbata cewa wani yaro ƙarami wanda yake jariri ne a hannun mahaifiyarsa shi ma yayi magana, kuma wannan sabita ce ta tabbata. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas a cikin Mustadrak na cewa ‘yar mai yi wa, wato ‘yar mai yi wa matar Fir'auna kitso ta yi magana, da kuma yaron da ya ba da shaida ga Annabi Yusuf alaihissalam ta yi magana, amma hadisin bai inganta ba. Game da kissar Annabi Yusuf, wanda ya ba da shaida, wa shahida shahidu min ahliha, wannan babban mutum ne, ba ma yaro bane ƙarami. Wannan ita ce magana mafi inganci. Allah ce wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, zai riƙa yi wa mutane magana ko zai yi wa mutane magana lokacin da yake cikin zanin jego, wa kahlan, da lokacin da ya zama dattijo. Anan kamar raddi ne ga Nasara waɗanda suke cewa Annabi Isa Allah ne. To sai ake nuna musu cewa Annabi Isa ya biyo irin marahil, wato zango-zango da duka halittu suka biyo. Yana yaro haka ya zo har ya zama dattijo. Allah kuma subhanahu wata'ala ba haka yayi ba, yana ƙarami ya girma ya abin nan har ya zama babba. Wannan alama ce da take cewa Annabi Isa ba Allah bane. Allah ne ba zai biyo zango zango ba har ya zama babba. At-taghayyur ala Allah ta'ala muhal. Sannan Allah ya sifanta shi da sifa ta gaba cewa minas salihin, kuma yana daga cikin mutanen ƙwarai. Mutanen ƙwarai, mutumin ƙwarai ne, salihi ne a wajen maganarsa, salihi ne a wajen aikinsa. Waɗanda ake ce musu salihuna su ne mutanen da suka kai matuƙa wajen nagarta da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, baɗininsu da zahirinsu, a zuciyarsu da gaɓoɓinsu, sun kai matuƙa wajen bin Allah subhanahu wata'ala, sun kai matuƙa wajen gyara zukatansu, sun kai matuƙa wajen biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, sun kai matuƙa wajen bin shari'ar Allah a cikin maganganunsu da ayyukansu. To waɗannan su ake cewa salihuna, mutanen ƙwarai. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya sifanta annabawa da yawa da cewa salihuna, wato suna cikin mutanen ƙwarai, kamar yadda cewa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullum min as-salihin. Da Zakariya da Yahya da Isa da Ilyas, waɗanda dukkan annabawan Allah ne, ya ce dukkaninsu suna daga cikin salihai. Haka nan Annabi Ibrahim, Allah yana cewa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Haƙiƙa mun zaɓe shi a nan duniya, kuma a lahira yana da cikin salihai. Wani gurin cewa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. A duniya mun bashi hasana, mun bashi kyakkyawa, wato annabci da ɗaukaka, sannan kuma a lahira ya kasance daga cikin salihai. Haka nan Annabi Lut alaihi salam, shi ma Allah subhanahu wataala ya sifanta shi daga cikin salihai, wa adkhalnahu fi rahmatina innahu minas salihin. Mun shigar da shi cikin rahamanmu, lalle yana daga cikin mutanen ƙwarai. Wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifl kullum minas sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas salihin. Allah subhanahu wataala ya ce da Isma'il da Idris da Zulkifli kullum minas sabirin, dukkanin suna cikin masu haƙuri, dukkanin su masu haƙuri ne. Sannan wa adkhalnahum fi rahmatina, kuma mun shigar da su cikin rahamanmu, innahum minas salihin, lalle suna cikin mutanen kirki. Saboda haka as-salihuna kalma ce da take kunsar dukkan wani wanda ya kai matuƙa ga nagarta. Nagartarsa ba ta tsaya a aikinsa shi kaɗai ba, har ma tana da so cikin mutanen da yake tare da su, tana tasiri cikin mutanen tare da su. Salihi ba zai ga ana yin abu ba daidai ba ya kama bakinsa ya shiru, ya ƙi ba da wata gudunmawa da za a canza wannan abu. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗar irin martabar da Allah subhanahu wata'ala Zai ba ma wannan ɗa da za ta haifa cewa zai kasance mutum ne na ƙwarai, domin dukkanin ayyukan da zai riƙa yi da abubuwan da zai bari za su dace da abin da ya dace, za su dace da kyawawan ayyuka, za su dace da ayyuka na kamala. Saboda haka kaga wannan duk ya ƙunshi dukkan wasu maqamat na duniya da kuma maqamat na addini. Dukkan wani matsayi da ya dace ya taka a duniya zai taka shi, haka nan dukkan wani matsayi da zai dace ya taka shi a lahira zai taka shi. Shine wajihan fi dunya wal akhirah, zai zanto mai daraja ne a duniya da lahira. Saboda haka cikin ayyukan zukata da ayyukan gaɓoɓi duk zai kai matuƙa wajen nagarta a waɗannan abubuwa. Don haka wannan ramzi ne, wato Annabi Isa alayhi salam kasancewarsa minas salihina, daga cikin tawagar mutanen kirki, alama ce da take nuna cewa zai zanto mai zuwa da gyara ta fuskar ɗabi'u da ta fuskar zamantakewar al'umma da ta fuskar addininsu, ta fuskar tunaninsu. Domin a lokacin Banu Isra'ila babu abin da ya kakatutu a zukatansu irin san duniya. Saboda haka ba sa yin tunanin lahira, ba sa tunanin tsayuwarsu gaban Allah subhanahu wata'ala, ba sa tunanin cewa akwai ranar hisabi. Saboda haka komai suna fassara shi ne da ma'ana ta duniyanci kaɗai. Saboda haka Annabi Isa alayhi salam da ya su, saboda madiya da ta riga ta yi kakatutu a cikin zukatan Banu Isra'ila a lokacin. Karanta a kissar Annabi Musa da irin fafutuka da fama da ya sha da Banu Isra'ila, za ga cewa duk akan sha'anin duniya ne, akan harkar duniya ne, da san duniya da san jiki da tsoron a tsaya a aiki da gaskiya. To saboda Annabi Isa alaihi salam da ya zo, sai ya zo da abin da zai tsarkake zukata, da abin da zai gyara zukata, da abin da zai dawo da zukata ruhi na addini. To kaga wannan duka aiki ne na gyara, kuma wanda yake gyararre shi zai yi shi, domin wanda bai gyaru ba a karan kansa to ba zai iya gyara wani ba. Faqidu shay'i la yu'tihi. Duk mutumin da ba shi da komai, ba da ko taro, bai zo ya ce zai baka naira 1000 ko zai baka naira 100,000, ballantana ce zai baka miliyan 1. Saboda duk wanda ya ce zai baka to yana da shi. Saboda haka wanda yake mutumin kirki shine zai gaya wa mutane yadda za su zama na kirki, kuma shine zai ƙoƙarin gyara mutane. Amma mutumin banza wanda a ɗabi'unsa, a halayyarsa bai zama na kirki ba, ta ina ne zai iya koyar da abin da yake mai kyau? Saboda haka Allah ya riƙa sifanta annabawa da cewa salihai ne, da cewa mutanen kirki ne, dan sun zo su kawo gyara a cikin al'ummominsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. An aiko ni ne in cika kyawawan ɗabi'u, wato irin abin da annabawa suka zo da shi na karantarwa na kyawawan ɗabi'u da kyawawan halayya, to ni na zo in kawo shi cikakke. Shi yasa risalar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saƙon da ya zo da shi bai bar komai ba. Dukkan wani abin da kake buƙata a matsayinka na ɗan adam a kowane ɓangare na rayuwarka, to zaka samu saƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsokace akan wannan. Babu wani abu da zaka ce kana neman ka sanya ya kamata ya zanto, ba za ka same shi a cikin koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba. Don haka shine yafi kowa cika a wannan fuskar, fuskar ɗabi'u da fuskar kyawawan halaye da fuskar nagarta. Shi yasa yafi kowa tsoron Allah, yafi kowa kiyaye dokar Allah. Li atqakum billahi, na fi ku tsoron Allah. Wanda yafi tsoron Allah yafi sanin Allah, kuma daman shi zai fi tsoron Allah. To wannan ita ce busharar da waɗannan mala'iku suka yi mata tun gabanin ta samu cikin Annabi Isa alaihi salam. Sun gaya mata wane ne za ta haifa, kuma wace irin daraja da ɗaukaka zai samu. Bayan duk sun mata wannan bayanin, sai ta ce qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Ya Ubangiji na, ta yaya zan samu ɗa? Ta yaya ɗa zai kasance ta gare ni, wa lam yamsasni bashar, alhalin wani mutum bai shafe ni ba, wani namiji bai taɓa ni ba? Qala, Allah ya ce kazaliki, kamar dai haka ne, Allahu yakhluqu ma yasha, Allah yake halittar abin da ya ga dama. Idza qada amran, idan ya hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kadai yakan ce da wannan abin kasance, sai abin ya kasance. To bayan sun gama mata bishara, gashi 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 abubuwan duk da suka gaya mata na abin da za ta haifa da kuma yadda zai zama. To wannan sai ba ta mamaki, wannan albishir da ya ba ta mamaki. Ta yaya za ta iya samun wannan? Ta yaya za a sami ɗa daga gare ta, ita da ko aure ba ta yi ba, ba ta tare da wani namiji? Saboda haka ta ce anna yakunu li gulamun, ta ina zai zanto ina da yaro? Anna yakunu li waladun, ta ina zai zanto ina da yaro? Anan kaga ba tana musunta cewa Allah zai iya yi ba ne, tana tambayar ta yaya, ta yaya kaifiya take magana, ba tana magana ba ne akan al-qudrar ilahiyya, Allah zai iya yi ko ba zai iya yi ba. Shi yasa ta kira Ubangiji da sunansa na Rabbu, ta ce Rabbi, ya Ubangiji na. Rububiyya tana nufin Allah subhanahu wata'ala shine mahalicci, babu abin da ya gagararsa. Saboda haka ta yarda da wannan, ta san da wannan cewa Ubangiji shine Ar-Rabbu, Ar-Rabbu kuma shine Al-Khaliqu, wanda yake mahalicci, sannan la ya'jizuhu shay, babu abin da yake la yu'jizuhu shay, babu abin da yake gagararsa, babu abin da yake fin ƙarfin sa. To kaga babu magana a ce wanda ta yarda da wannan kuma ta yi jayayyar cewa Allah ba zai iya ba. Amma dai yanzu tana so ta san ta ina ne, ita dai ga ta a bisa yadda aka sani a bisa ga al'ada, macen da ta yi aure ita ke samun haihuwar ɗa, ko kuma wacce ke tana yawan banza. Amma ita duk bata zanto wannan ba. Shi yasa a suratu Maryam tace anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Tace ya Ubangiji, ta ina zan samu ɗa? Wa lam yamsasni bashar, ba wani namiji da ya shafe ni ya kusance ni da aure, wa lam aku baghiya, ko ban zama lalatacciya ba, ban zama lalatacciya ba. Saboda haka ta haka ta san cewa mace za ta haihu, ko da ta yi aure ta samu haihuwa da mijinta, ko kuma ta zanto lalatacciya ce a cikin harkar lalata ta samu haihuwa. To ita duk ba ɗaya, ba wannan ba wannan. Tana so ta san me zai sa, me ta ina zai abin nan, ta ina za ta samu ɗa. Kaga sai ta yi amfani da, aka yi amfani da kalmar walam yamsasni almasu. Almasu galibi alqur'ani yana zuwa a da ma'anar saduwa ta aure. Galibi alqur'ani har ma zai iya kaka iya cewa ma haƙiƙa ce qur'aniya. Da kaga almas ana maganar mace da namiji aka faɗa almas ko allams, za ga cewa ana nufin saduwa ta ɗa namiji da mace. La junaha alaikum in tallaqtumun nisa ma lam tamassuhunna. Babu laifi gare ku idan kuka saki matan da baku shafe su ba, ma'ana baku kusance su ba. Aw lamastumun nisa, ko kuma kuka sadu da mata, ayar abin nan. Shi yasa Ibnu Abbas, kamar da yake cikin tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari da As-Sunan al-Kubra na Baihaqi, yana cewa al-massu al-jima' walakin Allah yukanni ma yasha'u bima yasha. Al-massu shine al-jima', sai dai Allah yana alkunya da abin da yaso ga abin da yaso. Saboda haka a nan tana nufin ba ta haɗu da wani ɗa namiji ba ta hanyar aure, ta yaya za ta samu ɗa? Wasu daga cikin malaman suka ce almas yana iya zuwa ana nufin haƙiƙar almas lokatan shine shafa da hannu, kamar tana cewa ni ɗa namiji wanda yake ajnabi, ba makusanci na ba, ba maharrami na ba, ba wanda ya taɓa ma shafa jikina, ba wanda ya taɓa ma taɓa jikina. To wanda ma namiji bai taɓa taɓa jikinta ba, ta ina za ta samu ɗa? Bai ma taɓa taɓa jikinta ba, ballantana ma a ce ya kusance ta har ya abin nan. To amma dai ma'anar ta farko ita tafi kusanci daidai da siyaki na Alƙur'ani da kuma urfi na Alƙur'ani. Saboda haka wannan mamaki ne ya cika ita na Maryam har take faɗar wannan magana, amma ba wai shakka take ba kan cewa Allah zai ko ba zai iya ba. Tana dai son ta samu Nutsuwa ne akan yaya abin zai kasance, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce bala walakin liyatma'inna qalbi. Yayi imani amma dai dan zuciyarsa ta ƙara nutsuwa. Saboda haka ita ma ta yi wannan. Haka Zakariya a karatunmu da ya buce a baya, shi ma ce rabbi anna yakuna li ghulamun wa qad balaghani al-kibar wa imra'ati aqir. Shi ma ya yi irin wannan mamakin. Kuma ko kai ne aka zo aka yi maka irin wannan albashir din, kana tuzurinka, kana goranka, a ce za ka haihu, za ka ce ta yaya? Kai za ka bani matar, kai za ka yi min aure? Dole sai ka nemi jin sanadiyar ta yadda za ka abin nan, ina za ka samo mata. Dole sai ka yi wannan magana. A ce kawai a yadda kake tuzurinka, haka mutum kawai ƙwarangwal ɗinsa a ce kawai ya haihu. Saboda haka wannan mamaki ba abin mamaki ba ne, mamaki ba abin mamaki ba ne a cikinsa. To shi ne sai suka ansa mata ƙala, suka ce Allah ya ce kazaliki, kamar haka ɗin dai, irin dai wannan halittar samar da yaron dai ba tare da wani alaƙar ɗa namiji ba, ya khuluqullahu ma yasha, haka Allah yake halittar abin da ya ga dama. Don haka fala yu'jizu shay, ba abin da yake gagararsa. A nan za mu ga ƙissar Nana Maryam sai suka ce ya khuluqullahu ma yasha. A can kuma ƙissar Zakariya sai aka ce yaf'alu ma yasha. Ce yaf'alu ma yasha, nan kuma ya khuluqullahu ma yasha. Can aka yi amfani da yaf'alu, nan kuma aka yi amfani da yakhluqu. Saboda al'amarin Maryam da abin da za ta haifa a nan gaba zai zo da rikita-rikita wanda yanzu aka da wanda ta faru. Shine cewa Annabi Isa ba makhluk ba ne min al-makhluqat, shi Allah ne. Ai shi dan da Zakariya ya haifa ba a samu wannan rikita-rikitar ba. Daman matarsa ce ba ta haihuwa, shi kuma ya tsufa, ita ma ta tsufa. Allah subhanahu wataala ya ba su haihuwar a haka din dai Allah ya ba su haihuwa. Saboda haka an san ubansa shi gashi nan Zakariya ne, an san mahaifiyarsa ga ta nan, amma wannan za a ga ta zo da ɗa ba a ga ubansa ba. To wannan za ta sa wasu su wuce iyaka har su kai ga tunanin cewa to ko Allah ne Ubangiji, Allah ne ubansa. To saboda haka tun daga farkon labarin yadda za ta same shi sai aka yi ta zuwa musu da aka yi ta zuwa da kalmomi wanda za su nuna cewa shi ma fa mahaluki ne, shi ma halitta ne fa, ba fa mahalicci ba ne. Saboda haka kaga amfani da ya khuluqu a nan dan a riga a yanke duk wannan jita-jitar da za ta zo daga baya, ce to gashi tun farko ma Allah ya gaya musu, ya gaya mata cewa halittarsa za a yi, ba wai Allah ba ne, ba sauka zai jikinta, ba wani ɓangare na Allah ba ne. Saboda haka sai aka fito da kalmar yakhluqu a kissarta, amma ba a fito da wannan a cikin kissar Zakariya ba. To kuma kun ga abin da aka yi tsammani din kuma shi ya faru. Duk da waɗannan abubuwa da suka faru, wasu sun ci gaba da kiran Annabi Isa alaihi salam a matsayin Allah ko ɗayan uku ko ɗan Allah, wanda Allah subhanahu wataala ya kafarta masu faɗar wannan. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ce sun kafirta wanda za su ce Annabi Isa al-Masihu dan Maryam shine Allah. Ce faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Waye zai iya hana Allah in yayi nufin ya halaka Almasihu da ya halaka Almasihu dan Maryam da mahaifiyarsa da ma duk wanda yake bayan ƙasa? Waye zai iya kare su daga Allah? Babu. Don haka Ubangiji subhanahu wataala cikin hikimarsa da irin hujjojinsa da yankan hanzari ya sanya mala'iku suka riƙa magana tun kafin haihuwar Annabi Isa da maganar cewa shi halitta ne. Sannan suka gaya mata yadda Allah zai halicce shi. Idza qada amran, idan Allah ya yi nufin zartar da wani abu, wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To yana cewa da wannan al'amari ya kasance, sai abin ya zamanto ya kasance. Wato Al'amarin Ubangiji subhanahu wata'ala shine kawai iradarsa yayin da ya nufin abu. Saboda haka in ya nufi abu ya kasance, babu abin da zai hana shi kasancewar. Saboda haka al'amarin kasancewar abu da faruwarsa shine iradar Allah. Shin iradar Allah ta nufi faruwar abu ko bata nufi faruwarsa ba? In iradar Allah ta nufi faruwar abu, to ko me za a yi sai abin ya faru. Innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Maganar mu ɗaya ga abu idan muka nufe shi, mu ce da shi kun, ka samu, fayakunu, sai ya samu. Badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Shine badi'us samawati wal ard, shi ya kirkiri halittar sammai da ƙasa. Ba wani ya gani a gurinsa ya kwaikwaya ba. Kafin Allah ya yi sama da ƙasa, babu wani wanda ya taɓa yin sama da ƙasa. Don haka shi ya ƙirƙiri halittar sama da ƙasa, bai kwaikwaya gurin kowa ba. Don haka idan ya nufi wani abu, ya nufi zartar da wani abu, to cewa abin yake kun fa ya kunu. Saboda haka kowane abu da kake gani munqadun li amrihi al-kauni, yana miƙa wuya ne, yana jayuwa ga umarnin Allah na kun fa yakun. In dai Allah zai ce abu kasance, to wani abu sai ya kasance. Ba abin da zai ki miƙa wuya Allah, zai ki miƙa wa Allah wuya ga umarninsa. Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Lace wanda suke sama da wanda ke ƙasa duka ga Allah suka miƙa wuya, taw'an wa karhan, sun so ko sun ki, wa ilaihi yurja'una, kuma gare shi ake koma ga su. Saboda haka da sama da ƙasa da abin da ta ƙunsa na daga halittu duk masu miƙa wuya ne ga Allah subhanahu wataala, sun ki ko sun so. Duka wata halitta da ka sani tana miƙa wuya ga Allah, ko da a baki ko a zuci za ta ce ta bijire, ƙarya suke ta ce ta bijire wa Allah, sai dai ta bijire wa shari'ar Allah. Amma alqada'uhu al-kauni ko mashi'atuhu al-kauniyya ko iznuhu ko kaunuhu al-kauni, abin nan qada'uhu al-kauni, to ba ta iya kuje ba wannan ba. Shi yasa Allah ce walahu aslama man, aka yi wanda man fi samawati wal ard. Saboda ka babu wanda baya bi kauya ga Allah subhanahu wataala, duk kafircin sa, duk tsagerancin sa. Saboda dole ne ko ya ki ko ya bi sunan lahi al-kauniyya, yadda Allah ya tsara rayuwar ɗan adam da yadda ya tsara masa halittarsa, dole ya bi ƙauya ya tafi a haka, bai isa ya canza ba, bai ce ya canza yanayin zubin halittarsa ba, ce ya mayar da sama ƙasa ƙasa sama. Yadda Allah ya shi ɗin a haka a haka zai ci gaba da zama. In ma da zai tankware so zai a miƙar da shi, ba zai so ci gaba da tafiya a tankware ba. Ƙafafuwan nan biyu da su zai tafiya, inda za a ƙara masa ta uku zai ce an lalata masa halittarsa. Saboda haka duk sanda aka ce da sanda zai yi tafiya, ba haka zai so ba. Zai so tafi da ƙafa nan guda biyu, ba zai so a ce sun zama huɗu ba, ya ce shi ya ɗara kowa, shi yanzu ƙafarsa huɗu ce ba, ba zai so ba. Ko wani hannu ya tsiro masa, yana da hannaye nan biyu nan biyu huɗu, ya riƙa takama cewa shi hannunsa ya fi na kowa, shi huɗu gare shi, ba zai so ba. Da gudu zai je asara ɗayan. So kaga ashe dole ya bi wuya ga wannan sunna ta Ubangiji, yadda haka Allah yake son shi haka yayi shi, haka zai yi. To haka nan kowace gaba daga cikin gaɓoɓinsa haka za su miƙa wuya ga Allah, za su miƙa wuya ga iradar Allah kauniya, ya bar su su yi aikin da Allah ya halicce su don su yi shi. Allah ya halicci idanka don ya gani, kunnenka don ya ji, ƙafarka ta yi tafiya, hannunka ya kama ya ɗauka ya taɓa. Duk waɗannan ayyuka haka Allah ya rarraba ya ba kowace gaba aikinta. Ka isa ka canza musu aikinsu? Duk tawayen mutum, duk kafircinsa, duk arnancinsa, dole ya haƙura gaɓoɓin nan da Allah ya yi su da yadda ya raba masa aiki, sai ya bar su su yi aikinsa a haka. Zai tashi gari ya yi miƙa ya ce shi yau zai yi wa tsarin da Allah ya masa tawaye, saboda haka shi yanzu ya daina karɓar abu da hannu sai dai da ƙafa, ya daina tafiya da ƙafa sai dai da hannu, ko ce da ka zai riƙa tafiya shi, a dungura zai riƙa yi shi.
Saboda haka malamai suka ce alqada'u naw'ani, qada'un kauni wa qada'un qadari. Qada'un kauni qadari da kuma qada'un shar'i. Akwai hukuncin Allah na kaddara wanda Ubangiji ya riga ya kaddara, wannan dan adam baya da zabi a cikin sa, baya da zabi a cikin abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara ya hukunta. Wannan hukunci ne da ba dan adam bai da zabi a cikin sa. Baka da zabi a cikin yadda Allah subhanahu wataala ya hukunta inda za a haife ka da wanda za su haife ka, sanda za a haife ka da irin kalar da za a haife ka da ita. Baka da zabi a nan. Kowa ka gan shi ya ki ko ya so, ta inda ya zo haka ta zo. Bai sai ya ce Allah ni ba na son wance da wani su haife ni ba. Dole ne mahaifanka ɗin nan haka dole, ba kai kake zaɓa ba. Haka Allah ya hukunta. Kuma sanda Allah ya hukunta su haife ka a lokacin za su haife ka, baka isa ka ce a ɗan jira ba. Kai yanzu ba yanzu ka zo duniya ba sai an kwana biyu, baka isa ba. To haka nan kirar da Allah ya yi maka haka dole, kana so baka so haka yayi ka fari, yayi ka baki, yayi ka baki kirin, yayi ka tittirna, yayi ka dogo, yayi ka gajere, yayi ka duk a yadda ya so haka zai yi ka, baka da zabi, ba wanda ya zabi kanta. Ashe ba mutum shi yake kansa ba, ba shi yake zabar yadda za a yi shi ba. To wannan qada ne kauni qadari. Dan adam Allah baya wa mutum hukunci akan wannan. Ba a hukunta ka saboda ka fito daga kabila kaza, ko ka fito daga jinsi kaza, ko yare kaza, ko ƙasa kaza, ko iyayen. Allah ba zai hukunta ka da wannan ba saboda ba kai kai wa kanka ba, wannan baka da zabi a ciki. Alqada'u shar'i, abin da Allah ya hukunta maka na shari'a, abin da Allah ya shirya maka na shari'a, wannan shi yake maka hukunci a kansa. Za mu ga Alqur'ani yana zuwa da kalmar qada cewa Banu Isra'ila sai sun yi barna har karo biyu a bayan ƙasa. Saboda haka sai da suka yi wannan. Falamma qadaina alaihi al-maut, qissar annabi, falamma qadaina alaihi al-maut ma dallahum ala mauti illa dabbatu al-ardi ta'kulu min sa'atiha. Yayin da muka hukunta wa Annabi Sulaiman mutuwa. Kaga wannan qada ne kauni qadari. Ba shi ya hukunta wa kansa mutuwa ba, Allah subhanahu wataala shi ya hukunta masa. Thumma qada ajalan wa ajalun musamman inda. Allah ya hukunta kowa ajali da lokacin da in yayi ajalinsa ba za a jinkirta masa ba. Amma alqada'u shar'i, hukunci na shari'a, wannan Ubangiji yana hukunta shari'a sai ya ce abu kaza shari'ar sa ce. Ya rage kuma kai dan adam ka bi ko ka ki bi. Shi dai a gurinsa ya hukunta cewa ga shari'ar sa ka bi. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم خيرة من أمره. قضى الله ورسوله أمرا. Idan Allah da manzansa suka zartar da wani al'amari, wanda duk ya sifanta da sifar imani, namiji ko mace, ba zai kawo zabi a cikin nashi ba, zai bi na Allah da manzansa. Wannan qada ne shar'i. Ana iya samun wanda zai saba, amma dai mumini ba zai saba ba. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Wa qada rabbuka, ubangijinka ya hukunta cewa kada ku bauta kowa sai shi kadai. Wannan hukunci na Ubangiji na shari'a ne. Da haka wasu su bauta wa Allah din shi kadai kamar yadda ya hukunta, wasu kuma su tabi su ki bauta wa Allah shi kadai kamar yadda ya hukunta. Shi alqada'u shar'i la yalzamu wuqu'uhu, ba dole ne in an samu hukunci na shari'a ya zanto ya auku ba. Allah na iya hukunta hukuncinsa a shari'ance, amma kuma ba zai faru ba a aikace, ba zai faru ba. Kamar Allah subhanahu wataala ya hukunta shi, ya hukunta wa dukkan wani halitta ya bauta wa Allah shi kadai, kada ya bauta ma wani ba shi ba. Amma daga cikin mutane akwai wanda sun bauta wa Allah, akwai wanda ba su bauta Allah ba. Wannan hukunci da Allah ya yi na cewa Allah ta'budu illa iya ya ƙunshi dukkan wani dan adam, da mu'mini da kafiri, yana ƙarƙashin wannan hukunci da Allah ya yi. Amma a cikin mutane akwai waɗanda suka bauta wa Allah ɗin shi kadai, akwai kuma waɗanda suka kafirce, irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahab da ire-irensu. Saboda haka kaga wannan qada ne shar'i, amma ga Abu Lahab bai tabbata ba, ga Abu Jahal bai tabbata ba, bai tabbata ba, duk da cewa hukuncin yana kansu, ba a sauke musu wannan hukuncin ba, amma kuma bai tabbata ba, bai faru ba. Sabanin Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai Duk wannan hukuncin ya tabbata tare da su. Saboda haka ita shi alqada alkauni a shar'i zai iya aukuwa kuma zai iya kin aukuwa, ba dole ya auku ba. Kuma shi alqada'u shar'i labudda an yakuna mahbuban lillah, dole ne zai to abu ne da Allah yake so. Allah baya son wani abu a shar'ance sai wanda yake mai kyau. Saboda haka dukkan qada shar'i to mahbub ne, abin soyuwa ne ga Allah subhanahu wataala. Sabanin alqada alkauni alqadari, zai iya zama abin da Allah yake so ne, zai iya zama abin da Allah baya so ne. Wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi la tufsiduna fil ardi marratayn. Wannan ba abu ne da Allah yake so banu Isra'ila su yi barna ba, amma kuma ya kasance. Sannan Allah ce wa yu'allimuhu alkitaba, sannan zai koyar da shi littafi ko zai koyar da shi rubutu. Duka fassarorin nan guda biyu malamai sun yi. Alkitab, alkitaba, wato rubutu, ko kuma zai koyar da shi littafi, shine littattafan da suka gabace shi, Ubangiji ya sanar da shi waɗannan littattafai, da zanto yana sanar da abin da yake cikinsu. Sifanta shi da wannan sifa ta koyar da shi littafi ko kuma koyar da shi rubutu, akwai hikima da take cikin nan, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya ce zai koyar da shi hikima. Waɗannan insha Allah a karatunmu na gaba za mu yi bayanin su, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.